Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kaninsu. Za mu labarta muku cewa gwamnatin tarayya na shirin sayar da dukiyoyin gwamnati don biyan albashi da ayyuka a shekarar 2021. Za kuma mu labarta muku cewa tsaffin sojoji sun nemi ƙarin kuɗin fansho. A ɓangaren siyasa kuma za mu labarta muku cewa PDP ta ƙauracewa zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Kano. A labarin ƙetare kuwa, a wani batun da ya shafi zaɓen, za mu labarta muku cewa ana zargin an tafka maguɗi a zaɓen ƙasar Uganda. A fannin wasanni kuma za mu labarta muku cewa Mauricio Pochettino ya kamu da cutar corona. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu. Sunana Suleiman Hassan. An buƙaci musulmai da su kasance masu fawwala dukkanin yanayi da suka samu kansu a ciki, sawa'un mai daɗi ko akasin haka, ga Allah, domin hakan na daga cikin rukunan imani. Wannan shine muhimmin saƙo da ke ƙunshe cikin huɗubar Juma'a da na'ibin limamin masallacin Abu Huraira da ke unguwar Zinariya, Ustaz Ridwan Dalhatu Ahmad, ya gabatar ranar Juma'a a nan birnin Jos, jihar Plateau. Limamin ya ce musulmi na ƙwarai shine wadda duk abin da ya same shi to sai ya ƙudurta cewa haka Allah ya tsara ba tare da ya zargi wani bawan Allah ba.
Kamar da muka sani, yana daga cikin cikan imani, rukuni ne daga cikin imani, shine imani da Allah da mala'iku da littattafai da sauran manzanni. Sannan kuma mutum dole ya yi imani da ƙaddara khairi aw sharran. Wannan alkhairi ƙaddara ce ta alkhairi ko ƙaddara ta sharri, to imani baya cika sai mutum ya yi imani da wannan. Idan ƙaddara ta alkhairi ta samu mutum, ya gode ma Allah. Idan kuma ƙaddara ta sharri ta samu mutum, ya yi istighfari ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine cikan imani.
Game da halin matsi da rashin tabbas da ake fuskanta a ƙasar nan kuwa, limamin ya ce tilas ne mutane su koma ga Allah ta hanyar gyara halayensu da kuma yawaita istighfari domin samun mafita.
Shakka a koda yaushe abin da ya sa ma muka yi huɗuba irin ta yau kenan, saboda mutane hankalinsu yana tafiya zuwa wani waje daban. Babu shakka dole ne ka sani, ka yi imani, babu mai baka sai Allah, babu kuma mai hana ka sai Allah.
Wasu daga cikin masu ibada a masallacin sun yi tsokaci game da huɗubar limamin, kana suka buƙaci malamai da ma jama'a baki ɗaya da su ci gaba da kasancewa jakadun yaɗa zaman lafiya da lumana da ƙaunar juna a tsakanin al'umma.
To abin da ya fi mana a ƙasar nan gaba ɗaya, dukkan addinai za mu taru mu koma ga Allah, mu dogara da Allah, mu miƙa masa kukanmu. Dama shi ya ɗaura mana wannan matsalolin da suke faruwa da mu, kuma shi ne zai yaye mana.
Wani lokaci ka samu kamar su malamai ko kuma fastoci, zaka suna irin wa'azin da suke ko kuma irin kiran da suke a cikin masallatai ko kuma a cikin coci-coci, za ka samu suna magana wanda yana harzuka zuciyar mabiya, wanda ba ba ne mai kyau. Daga su ne ake su ne ya kamata su dinga amfani da wannan dama da Allah ya ba su, da wannan irin murya da Allah ya ba su, don su kwantar da kuma su guiding din al'umma mabiyansu yadda ta.
لما سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم قائلا: فأخبرني عن الإيمان، فقال صلى الله عليه وسلم: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره.
Bayan limamin ya jagoranci gabatar da sallar Juma'ar mai raka'o'i biyu, an yi addu'o'in samun tabbatuwar zaman lafiya, lumana da ci gaba a nan jihar Filato da ma ƙasa baki ɗaya. Kamar yadda wakilin kafar Unity Radio da Talabijin Shamsuddin Kabir ya rawaito mana.
Bayan shirye-shiryen karɓar bashi domin biyan albashi da yin wasu ayyuka da ke cikin kasafin kuɗin shekarar 2021, gwamnatin tarayya ta tabbatar da jita-jitar cewa za ta sayar da wasu dukiyoyin gwamnati domin aiwatar da kasafin. Gwamnatin ta ƙara da cewa za a yi amfani da wasu dukiyoyi da ba na man fetur ba domin aiwatar da kasafin kuɗin na shekarar 2021. Hakan na ƙunshe ne cikin wata takarda da Ministar Kuɗi Zainab Ahmad ta gabatar ga masu ruwa da tsaki kan kasafin kuɗin shekarar 2021 da shugaban ƙasa ya rattabawa hannu. A cewar takardar dai, ɗaya daga cikin hanyoyi da za a samo kuɗin amfani wajen biyan albashi da yin wasu ayyuka shine sayar da dukiyoyin gwamnati da kuma ba da hayan wasu. Duk da cewa takardar ba ta bayyana dukiyoyin gwamnatin da za a siyar ba, amma an samu tabbacin cewa lallai za a siyar da dukiyoyin 'yan Najeriya. Ƙungiyar malaman jami'o'i wato ASUU reshen jami'ar jihar Plateau ta ce ta fara yajin aikin sai baba ta gani, kamar yadda jaridar The Punch ta rawaito. Shugaban ASUU na jami'ar Dr. Banse Pamson ya shaidawa manema labarai cewa mambobin ƙungiyar sun cimma matsayar fara yajin aikin ne yayin taron su a ranar Juma'a a birnin Jos. Pamson ya ce sun samu amincewar mambobinsu domin fara yajin aiki a jami'ar ta jihar Plateau idan har gwamnatin jihar bata biya musu bukatunsu ba. Da yake bayar da dalilin fara yajin aikin, shugaban na ASUU ya ce suna da bukatu bakwai da ba a biya musu ba, kuma sun daɗe suna kira ga gwamnati da ta duba batutuwan. Ya ce misali idan ka zo jami'ar za ka tarar cewa babu wani babban aiki da ake gudanarwa da gwamnatin jihar ke ɗaukar nauyi, sai dai waɗanda TETFund ke yi. Kana ya ce ba za su ci gaba da amincewa da hakan ba. Bayan haka ya ƙara da cewa gwamnatin jihar ta ƙi sake kafa sabuwar majalisar jami'ar bayan wa'adin tsaffin ya ƙare, kuma hakan ya sa jami'ar ba ta da alƙibla. Ya ƙara da cewa akwai kuma batun rashin biyan alawus na zangunan karatu guda takwas wadda ya kai kimanin naira miliyan 215, inda hakan ya sa mambobinsu ke cikin tsananin wahala. Dr. Pamson ya ce akwai kuma batun rashin biyan isassun albashi, kuma hakan ya sa babu isassun kuɗin tafiyar da harkokin jami'ar yadda ya kamata. Bayan haka ya ƙara da cewa babu asusu na musamman domin horas da malamai da sauran mutane da ke niyyar haɗin gwiwa da jami'ar. Haka zalika ya ce ciyayi na ƙaruwa a jami'ar don ba a gyara, hakan kuma ƙalubale ne na tsaro ga ɗalibai da malamai, domin a cewar shi akan samu matsalar ɓata gari da ke yi wa mata ɗalibai fyaɗe da cin zarafin malamai. Akwai kuma wasu abubuwa a cewar shi da mambobinsu ke jurewa kuma ba za su ci gaba da hakan ba. Shugaban ASUU ya ƙara da cewa duba da yadda ba a baiwa batun ilimi muhimmanci, hanya ɗaya ta janyo hankalin gwamnati ita ce yajin aiki. Ƙungiyar tsoffin sojoji ta ƙasa reshen jihar Anambra ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta dubi halin da ake ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki ta ƙara wa tsoffin sojojin kuɗaɗen fansho ɗinsu. Shugaban ƙungiyar na jihar Anambra, Manjo Janaral Benedict Abogu, shi ne ya bayyana hakan a yayin taron tunawa da mazan jiya na wannan shekara ta 2021 da aka gudanar a filin wasa na Alex Ekwueme da ke garin Awka a ranar Juma'a da ta gabata. Abogu ya ce ya kamata a ƙara musu kuɗin fansho, don kuwa da zarar an ƙara wa sojojin da ke bakin aiki albashi, to nan da nan ake ƙara kuɗin ababen masarufi da sauran ababen harkokin rayuwa, wadda hakan ke ƙara jefa rayuwarsu cikin matsala. Ya ce yawancin matan da mazajensu suka mutu da yaransu suna shiga cikin mawuyacin hali saboda mutuwar mai basu abinci. Ya kuma nemi gwamnatin tarayya da na jihohi da su tallafa wa ƙungiyar ta yadda za su iya taimakawa iyalan sojojin da suka mutu a fagen fama. Duk da cewa ana ƙoƙari, amma ya kamata gwamnati ta ƙara ƙaimi. Ya ce ana magana ne akan mutane da suka bayar da rayukansu don ƙasar nan ta kasance a matsayin tsintsiya maɗauri guda. Akan haka suke fatan za a kula da su yadda ya kamata. A nashi jawabin, gwamna Willie Obiano na jihar Anambra ya yaba wa sojoji kan yadda suke bayar da rayuwarsu wajen kare martabar ƙasar nan. Da kimanin sabbin mutane 2,000 da suka kamu ranar Juma'a, Najeriya ta samu adadi mafi yawa a rana ɗaya tun lokacin da cutar corona ta ɓulla a shekarar 2020. Mutane 1,867 da aka tabbatar sun kamu da cutar a jihohi 23 da birnin tarayya Abuja. A bisa ga rahoton da Hukumar Hana Yaɗuwar Cututtuka a Najeriya wato NCDC ta fitar ranar Juma'a 15 ga watan Janairun shekara ta 2021. Kafin ranar Juma'a, adadi mafi yawa da aka samu shine a ranar 6 ga watan Janairu, inda mutane 1,664 suka kamu. Daga cikin waɗanda aka sallama ranar Juma'a akwai mutane 277 da suka yi jinya a gidajensu a jihar Legas, mutane 150 a jihar Kaduna, sai mutane 78 a jihar Filato a bisa ƙa'idar hukuma, amma an yi rashin mutane guda takwas daga ciki. Adadin da aka samu ranar Juma'a ya kai jimillar waɗanda suka kamu da cutar zuwa 707,345 a Najeriya. Daga cikin mutane kimanin 108,000 da suka kamu da cutar, an sallami guda 84,535, yayin da 1,413 suka riga mu gidan gaskiya. A ranar Asabar 16 ga watan Janairu na shekarar nan ta 2021 ne Hukumar Zaɓe Mai Zaman Kanta ta Jihar Kano ta tsayar a matsayin ranar da za a gudanar da zaɓuka na ƙananan hukumomin jihar guda 44. Sai dai ayyana wannan rana ke da wuya, jam'iyyar adawa ta PDP ɓangaren Kwankwasiyya suka ce ba za su shiga zaɓen ba. Wannan ta sa masana na ganin cewa jam'iyyar APC za ta yi kiɗanta ne kuma ta yi rawarta, musamman ma ganin sauran jam'iyyu 11 da suka nuna sha'awar shiga zaɓen, babu wanda yake da ko kansila ne a faɗin ƙananan hukumomin jihar guda 44. Hakan na nuna cewa jam'iyyar mai mulki za ta ci karenta babu babbaka. Kamar dai yadda aka sani, idan zaɓe irin wannan ya gabato, hukumar zaɓe kan sanar da tsare-tsarenta. Kan haka shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta na jihar Kano, Farfesa Garba Ibrahim Sheka, ya bayyana irin kyakkyawan shiri da aka yi wa wannan zaɓe, musamman tsarin tantance 'yan takarkaru, gwajin masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi wadda sakamakon aikin aka bankaɗo wasu 'yan takara da ke ta'ammali da shaye-shayen ƙwayoyi a jihar. Ya ce an kuma samu nasarar kai kayan aiki a kan lokaci da kuma bayyana dukkanin matakan da ake fatan ɗauka domin samun nasara a zaɓen. 'Yan takarkaru musamman na jam'iyya mai mulki tuni suka kammala shirye-shirye na tunkarar wannan zaɓe bayan da aka raba musu tutar tabbatar da kasancewarsu waɗanda jam'iyyar APC ta amince su yi mata takara. Duk da sanarwar da shugaban jam'iyyar PDP tsagin Kwankwasiyya Alhaji Sagagi ya bayyana a ranar Alhamis da ta gabata, inda ya jaddada aniyar jam'iyyar PDP na ƙauracewa zaɓen tare da barazanar gurfanar da hukumar zaɓe a gaban kotu. Hakan bai hana jam'iyyar PDP tsagin Aminu Wali gudanar da bikin raba tutoci ga nasu 'yan takarkarin ba da suka tsayar domin fafatawa da su a lokacin wannan zaɓe na ƙananan hukumomin jihar Kano. To a labarin ƙetare ma batu ne da ya shafi na zaɓen, inda mahukunta a Uganda suka yaba da zaɓen da aka gudanar a ranar Alhamis, tare da bayyana shi a matsayin na gaskiya da gaskiya, duk kuwa da zargin maguɗi da babban ɗan takarar adawa Bobi Wine ya yi. Wani mai magana da yawun shugaba mai ci Yoweri Kaguta Museveni, wadda ke neman tsawaita wa'adin mulkinsa na shekaru 35, wato Don Wanyama, ya ce ba a gabatar da shaidar yin maguɗi ba. Ya ce sojoji da aka tura gidan Bobi Wine sun je ne domin tabbatar da tsaron lafiyarsa a matsayinsa na babban ɗan takara. Shugaban 'yan adawar ya bayyana zaɓen shugaban ƙasar a matsayin shirme kuma ya la'anci kasancewar sojoji a gidansa, yana mai bayyana hakan a matsayin barazana. Ya ce zai gabatar da ƙwararan hujjoji da za su nuna wa duniya irin cuwa-cuwa da aka yi a zaɓen da zarar an dawo da intanet da aka katse a dukkanin faɗin ƙasar. Yayin da aka ƙidaya fiye da rabin ƙuri'un da aka kaɗa dai, shugaba Museveni yana kan gaba da rata mai yawan gaske. To a ɓangaren wasanni kuwa, kocin ƙungiyar Paris Saint-Germain Mauricio Pochettino ya kamu da cutar corona.
Kuma hakan na nufin kenan ba zai jagoranci fafatawa biyu da ƙungiyar za ta yi a nan gaba ba. A makon nan ne dai a karon farko, tsohon kocin na Tottenham mai shekaru 48 ya lashe kofi a tarihi tun bayan da ya fara horas da 'yan ƙwallon ƙafa a duniya. Ranar Laraba, Paris Saint-Germain ta doke Marseille da ci 2-1, ta kuma lashe French Cup da ake kira da Trophée des Champions. PSG za ta fafata da Angers ranar Asabar a Ligue 1, sannan ta kara da Montpellier ranar Juma'a 22 ga watan Janairu. Sanarwar da ƙungiyar ta fitar ta ce gwajin da aka yi wa Pochettino ya nuna cewa yana ɗauke da cutar COVID-19, don haka zai martaba dokar killace kai, sannan za a bibiyi yanayin lafiyarsa yadda ya kamata. Mataimakansa Jesus Perez da Miguel Agustino za su maye gurbinsa a wasan da za su buga da Angers. PSG dai, wacce ta lashe kofi takwas na gasar Ligue 1 a baya, ita ce ta biyu a saman teburin gasar bayan ta fafata a wasanni 19, inda take bayan Lyon da maki ɗaya. Nasarar da suka yi kan Marseille a ranar Laraba ita ce karon farko da Pochettino ya lashe kofi a tarihinsa na horas da 'yan wasan ƙwallon ƙafa. Tsohon ɗan wasan na Espanyol da Argentina, wadda kuma ya kwashe shekaru 2 yana murza leda a PSG, ya taɓa jagorantar Espanyol, Southampton da kuma Tottenham kafin ya maye gurbin Thomas Tuchel a PSG. To kuma wannan labari na wasanni shine ya kawo mu ƙarshen rahotannin da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin waɗanda suka yi hidimar tabbatar da kammaluwar labaran, ni Suleiman Hassan da na tace na karanto muku nake cewa a ci gaba da kallon tashar Unity TV, murya cikin nazari. Mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.